Premier Radio.
Wannan kwalliya ne kamar haka.
Na'am.
Muna kiransa ƙarfe ko muna kiransa kyari.
Na'am. Wannan kuma zare da yake riƙe da shi, ga wani ɗan ƙarfe nan a nan gurin.
Wannan?
Eh, shi wannan menene?
Wannan ita muna kiranta cakarkara.
Na'am, menene amfaninta?
Amfaninta, idan ka taka ta, ita za ta buɗe haka, ta rufe haka, ta buɗe haka, ita ta rinka baka, tana buɗe, tana jefa.
Na'am. Tana jefa zare kenan?
Tana jefa ƙoshiya.
Eh, koshiya.
Saboda ita ainihin ita sakar gabaki ɗaya, kayan aikin ta guda 100 ba ɗaya ne.
Guda 100 ba ɗaya.
Idan ka cire ɗaya daga ciki, za ta yiwu, amma ba za ta yi quality yadda ake so ba.
Na'am.
Tunda kaga kamar nan inda kake akwai guda uku.
Na'am.
Kaga babu su.
Na'am.
Ko kusan guda huɗu ma kai.
Eh.
Akwai wata aba da ake kira gwangwala.
Na'am.
A hau ki goce, ke ko ki hau mutum ki zauna dirsha.
Na'am.
To babu ita. Eh.
To da farko za mu so mu je cikakken sunanka.
Sunana Awwal Bala Mai Tsidau, sarkin saƙa na ƙaramar hukumar Makoda.
Masha Allah. To ya aka yi ka tsinci wannan harka, gadatta kai ko kuma dama can a koyar ta kai?
Eh, wannan saƙa gadatta ne.
Masha Allah.
Dan ko a da can ma lokacin da iyayenmu suke yi, a lokacin da iyayenmu suke yi, su ne zaka, su ne akalla ba ƙasa ba, su huɗu ne wanda yake duk a saƙa dai bayi su. 83.
1983.
Yawwa.
Yau shekara 40 da kusan ɗaya kenan ko ba ɗaya.
Yawwa, to a wannan lokacin na iya, bayan na iya, yawwa, bayan na iya kuma sai na tafi aka ɗauke ni aikin gwamnati. To daga nan lokacin da aka yi posting ɗina kuma na dawo Makoda, sai na dawo kuma na ci gaba da yin aikin, na kama ta gadan-gadan kawai na ci gaba da yi.
Yanzu kana nufin ka ce ba wata sana'a da kake yi sai wannan?
Ba wata sana'a da nake sai wannan.
Kuma a ita kake ci?
A ita nake ci, nake sha.
To ya yanayin kasuwancin yake? Akan samu masu siya duba da kaya ne na kamar wucin gadi ko kuma in ce na iya sarakai ne kawai suke amfani da shi?
Eh, akwai. Ai yanzu kaga kamar wannan riga kaga da na kawo ma ita yawa wannan. Kamar misali yanzu kamar kai idan za ka yi aure, za ka iya samun abokan ku yi anko. To idan za ku yi anko ɗin za ka zo ka sa ni in yi. Ɗaya kenan. Haka in 'yan matan ne za su yi, za ka iya sa ni in yi. Yana tsama akwai wata saƙa da 'yar gidan Buhari, wata ya bulu da ta yafa. Ka gane ta? Ka taɓa ganin ta? Ni na yi ta. A nan aka zo aka sai ta. Kuma wanda ya sai ta ni ban san ita ya sayawa ba. Na siyan masa arha ribis. Sai daga baya da ya je ya dawo sai ga ya zo ya sai lifan ya gina gida. Da ya kira na kuma ya nuna mu. Ya ɗan yi min ɗan ihsani har ila yau.
Ya ɗan ƙara san ma wani abu.
Yau ya ƙara san mun wani abu.
Yanzu haka an fara saƙa kenan.
Kaga an fara kenan.
Ga wannan yanzu, wannan ita ce saƙar kenan kamar yadda muke gani. Ga zare nan ka ja ka yi haɗa shi da mai ƙyalli. Yanzu a haka za ka yi ta fitar da shi har ka kammala?
Haka har a kammala.
Ikon Allah. Shi wannan ƙyallin shi kuma yana ƙarewa ne, kana ƙara ɗaura wani?
Eh, yanzu wannan ya kaga ya ƙare. Yanzu kawai wani zan haɗa sai ya kai tsawon wannan zaren.
To a ina ake samun shi wannan zare?
Wani a kasuwa muke so shi.
Ya farashinsa yake?
Eh, muna so shi ƙwallo, kaga a da can muna sayan sa duk ƙwallo ɗaya muna sayan shi 200, amma yanzu ka sayi naira 700.
Ga wani katako nan ƙato a gefen ka, shi wannan menene
Shi wannan amfaninsa sunan shi takala. Takala.
Ka gane?
Ita ce takala da muka ji ana faɗa, eh.
Ita ce takala. Yawwa.
Takala.
Eh, yawwa. Nan yasa aka ce ma kaman kaga kaman shi kaɗai ya ɗauki wajen amfani wajen abu biyar yake ko shida. Ɗaya daga ciki in ya cire, in ba shi ba zai yiwu ba. Kaga kamar misali, in ba wannan zaren ba zai ba, in ba wannan ƙofar ba zai ba, in ba wannan ƙofar ba zai ba, in ba wannan gurin ba zai ba, sannan idan ba wannan zaren ba ta yiwu ba.
Masha Allah.
Wannan kuma ana kiransa matsefi. Ka gan shi? Ana kiransa matsefi. Shi kuma a masaka ta nan Gwammaja, a nan muka samo shi wannan, shi wannan, ko kuma ce da shi a nan na samo shi, tunda in ba ni ba, ba mi irin wannan a nan.
Masha Allah.
Eh, a nan na je aka yanko min shi, na zo ni kuma na kaiwa dukawa suka gyara min shi.
Shi wannan allurai ne a jikinsa ko?
Wannan ƙarfe ne.
Karafa ne.
Eh, ƙarfe ne aka jera shi.
Ta ciki zarurrukan suke biyo.
Eh, ta ciki zarurrukan suke shiga, ɗaya bayan ɗaya ake sa shi.
Na'am. Kuma ka ce mana wannan abu mai kama da ɗan komi ɗin nan, shi kuma menene?
Shi kuma wannan ana kiranta ƙoshiya.
Koshiya.
Eh, wannan ana kiran shi kwarkwaro. Wannan kuma ana kiran shi hanjin ƙohiya. Yawwa.
Masha Allah.
Eh, wannan kuma ana kiransa allira.
Allira.
Lilo ne. Ana kiranta allira shi wannan.
Ita menene amfaninta?
Amfaninta, ka gani, ka gani tana ba da hamma. Ka gani nan, kaman kai ne ka buɗe baki ka haka haka. To wannan ita ce ake kira hamma.
Eh, an ƙara gwada mana mu gani.
Yawa, ka gani haka, kaga haka, kamar misali haka haka, in ka taka za ka yi haka, kai haka.
Masha Allah.
Kai haka, kai haka. Ka gani? Yawa, to haka take kuma, ka gani?
Ga wasu abubuwa nan kana takawa a ƙasa, su kuma waɗannan fa sandunan?
Wannan muna kiran shi mataki. Mataki. Wannan zaren mataki, wannan cafa.
Masha Allah. Yanzu sarki, wannan kai ka saƙa ta?
Da izinin Allah ne ya saka ta.
Masha Allah. Kuma ita duk wannan haka kalolin nan duk kai ka sassarƙa su suka shiga suka zauna?
Sassarƙa su na yi su suka. To ita ma wannan, ita kuma wannan za a shikura da jamfa da wando. Sai wannan, ita kuma wannan jamfa da wando ne, dogo tagwa da wando irin waccan shine za a yi ita, ka ganta. Yau kaga wannan kaga babbar riga ce. To amma wannan, ka gane ko, wannan hannaye ne, wannan hannayen babbar riga ne wanda za a dora ana. Akwai wata riga da sarakai suke yin ta waje, ko kuma ba sarakai ba, har ila yau akwai samari dai wa'in suna yin wata riga, ka ganin tsakiya kalata daban, hannayenta daban, kamar combination. To shine wannan aka yi wannan combination. Kaga wannan hannun, wannan shi za a ɗauka ɗora a kan nan, wannan kuma yana tsakiya, wannan shi kuma tsakiya za a dare shi, wannan shi kuma za a dare shi ya tsakiya nan haka.
Kana da wani kira da kake da shi ga matasa akan su shigo su koyi wannan sana'a, ko kuma dai sana'a ce da kake ganin dai sai dai ɗan gado?
Eh, ita wannan sana'a ina kiran matasa zahiri akan su shigo su koye ta, saboda lokacin da nake yin ta, lokacin da na iya muka watsar, akwai wani aboki nawa, Allah ya rasu, assistant director, shi ne ma director na nan area gabaki ɗaya, na arewa da Kano gabaki ɗaya. Da shi muka haɗu muka ci gaba da yi, muka ga cewa bai dace mu yadda ita ba, kuma sai muka ga ta zame mana alkhairi, tunda a wannan lokacin so ake mu saƙa ma a saya, har zuwa ake mana magiya ni. To kaga daga ƙarshe sai gashi ta zo yanzu neman ta ake, tunda kamar misali Allah ya sa ma lokacin da ko da zan san wani daga cikin kuma in san inda yake, da na kawo muku irin hulunan nan da muke, dan na sa a ɗinka ne ba a ɗinka ba, don ku tabbata na saƙi, don ku tabbatar ku san cewar ana cinikinta. Za ka je ka tadda an zo an yi kamar mota guda ma za ga an yi ana zuwa na sai ta.
Menene fatanka na ƙarshe?
Fata na ƙarshe, ina kira ga gwamnati da ta duba ta ga yanayin yadda muke ciki, ta tallafa mana, ko kuma masu kuɗinmu su buɗe mana wani wuri wanda za mu samu kamfani wanda za mu rinka yi muna sayan kayayyaki a cikin sauƙi. Idan misali yanzu idan aka kafa kamfanin saƙa a nan, na tabbata na san duk mai kuɗin da ya kafa kamfanin saƙa nan, ko gwamnati ce ta yi ta, za a samu alkhairi fiye da ba a zato.
Kuma sannan mu matasanmu sun daina zaman banza.
Baka ganin hakan ya ci karo da zamani, duba da yanzu ana yin kekunan ɗinkuna na zamani wanda suke iya bayar da abin da ake so ba tare da an yi dukkan wannan wahalar ba?
Eh to, a gaskiya fi sabilillahi, wannan wahala tamu mun gani muke mai sauƙi ce. Duk wannan abin da muke mai sauƙi ne, tunda a rana akalla wannan yaron a yanzu akalla in zai yi zai samu kamar 3,000 nashi, zai samu 3,000 nashi na ƙahin kansa, nahi ne wannan, ba a riba ba, ba komai ba. Kawai yanzu ina yin ta ina haka, in tahi in ce zo ka gama mun wannan, in ya tahi zan iya bashi 3,000. Balantana in siyar kuma, kaga idan zai ya siyar akalla zai samu kamar 5,000 a yini ɗaya. Kakon na ganin duk wahala da ake yi, in Allah da ina ganin za ta iya riƙe ka, ka amfana fiye da yadda baka zato.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.